Hakimi, wakilin gwamna, manyan malama duka da suka iso. Muna kiran babban mai gabatarwa na ƙasa, alaramman malam jami'i mai lura da ainihin harkokin musabaka ta gasa Alkur'ani mai girma ta ƙasa da kuma semina ta ƙasa, domin ya iso ya gabatar da abubuwa da suke gabanmu. Masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, muna fata ana biye da mu kuma ana jin daɗin wannan shirye-shirye da ake kawowa kai tsaye. Muna fata za a biyo mu domin a ga yadda wannan ainihin al'amari na buɗe wannan katafaren masallaci wanda muke cikinsa, wanda ko cikin garin Madina aka samu wannan masallaci, alhamdulillah. Muna fata duk wanda suka ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fata kowa zai zauna a wurinsa kuma a ba wa 'yan agaji haɗin kai domin ganin wannan al'amari ya tafi cikin tsari, saboda ga jagorori a zaune, wanda ma na ga shigowar shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi da shugaban ƙungiya na ƙasa duka suna nan a wannan wuri, tare da wakilin gwamna da mai girma hakimi da wakilin mai girma sarki, duka suna nan a zaune. Yanzu coordinator na ƙasa, Hafiz Malam Aminu Yusuf Nuhu, zai zo domin ya karɓi jagorancin wannan aiki domin a ci gaba da aiki, saboda lokaci ya taho kuma bisa tsari na takaitawa. Hafiz Malam Aminu Yusuf Nuhu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya haɗa fuskokinmu cikin alkhairi a wannan munasaba ka buɗe wannan hamshakin masallaci mai albarka wanda yake nan cikin garin Toro, a cikin garin Tilde, ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi ta jihar, wato a wannan hamshakiyar ƙasa ta Najeriya. A yau 10 ga watan 6, 1445, daidai da 22 ga watan 12, miladiya 2023. Ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewar uban tafiya uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Hajingir, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi domin buɗe wannan masallaci da sunan Allah. Na aka yi ba da umarni sakataren majalisar malamai ta wannan jiha ta Bauchi, Ustaz wato Muhammad Harun, shine zai zo domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a kafin mu ci gaba.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم محمدا وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف واجعلنا من عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم أنت ربنا رب كل شيء، لا إله إلا أنت، أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, muna tawassuli wannan ayyuka da muka fito, Allah kai mana gafara, Allah gafarta iyayenmu. Jagora da ya kafa wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ji kan malam, Allah gafarta malam, Allah haske kabrin malam da malamin sa na tauhidi, Allah gafarta musu. Ya Allah, muna roƙonka tawassuli wannan aiki na alheri, wannan jagoran mu khalifan malam wanda ka bashi wannan riƙe amana wannan ƙungiya, yana tafi da wannan ayyuka addini, Allah ka wuce masa gaba, Allah ka ji kan mahaifansa, Allah ka haskaka masa. Duk masu taimaka masa tun daga Waziru Sadiqin Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, waɗannan bayan ka Allah ƙara musu lafiya da imani, Allah ƙara mana rayuwarsu mai albarka.
Ka amfanar da musulunci da musulmi rayuwarsu ya Allah, da mataimakansu Sheikh Nasiru Abdul Muhyi, wannan dattijon malami, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka da dukkan mataimakansa. Darakta agaji na ƙasashen Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah masu gudunmuwa, Allah ƙara musu kariya. Masu taimakawa malam a jihohi da ƙananan hukumomi da rasa da unguwanni, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Malam, muna roƙa maka Ubangiji Allah ƙara haskaka maka wannan al'amari da ake gudanar da shi raya addinin Allah. Allah ka rayar da gidajen ku malam, ka rayar da gidajen ku da imani ya Allah. Muna tawassuli da wannan. Akwai Alhaji Shehu Kayauri, Allah ji kansa. Akwai Alhaji Abdulkarim Ma'aji, Allah ji kansa. Akwai Alhaji Abdulkarim Alaramma, Allah ji kansa. Akwai Alhaji Hassan mahaifin Dan Madami, Allah ka ji kansu. Akwai su Alhaji Mu'azu, ga sunan da yawa, su Malam Ibrahim Muhammad Tilde, su Malam Sa'adu Muhammad Tilde, su Malam Adamu Ibrahim, su Muhammadu Fahimtu. Ubangiji, muna roƙon koyan nan bayanka, su Alhaji na Yabo, Allah ka gafarta musu, Allah karɓi kyawawan ayyukansu. Wannan aiki da malam ya fito a dalilin sa, Allah ƙara wa malam daraja, ƙara masa kariya. Allah ka buwa yadda addinin musulunci a duniya gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, a ajandan mu ta gaba shine karatun Alkur'ani mai girma daga ɗaya daga cikin manyan alaramominmu na ƙasa, Alhafiz Abdulrahman Ahmad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alkhairi. Ajandan mu ta gaba, gabatar da manyan baki a taƙaice daga Ustaz Zubairu Yusuf. Shi za mu saurara domin ya gabatar mana da manyan baki a taƙaice.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillahi, ba tare da ɓata lokaci ba, muna farin cikin gabatar da shugaban majalisar malamai na ƙasa, wanda ofishinsa yake aiki da ƙasa da ƙasa, khalifan malam na farko, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir. Akramakallahu, muna maka maraba da zuwa. Alhamdulillah, muna farin cikin gabatar da wakilin His Excellency Executive Governor na jihar Bauchi, Senator Bala Muhammad Kauran Bauchi, Jagaban Katagum, wanda ya turo tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin kwamishinan lura da lafiya, shi ma Alhaji Umar Sambo. Honorable, muna maka maraba da zuwa. Muna farin cikin gabatar da hakimi Katikan Bauchi, hakimin ƙasar Toro, Alhaji Umar, muna maka maraba da zuwa. Ina farin cikin gabatar da shugaban gudanarwa na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Nasir Abdulmuhyi.
Akramukallahu, muna maka maraba da zuwa. Muna farin cikin gabatar da ma'aji na ƙasa, Hafiz Bala Yusuf, Allah ya ƙara lafiya. Akramukallahu, mala ya ce arɗo ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah sabbina ne arɗo. Muna farin cikin gabatar da mai girma Sarkin Tilde, wanda alhamdulillahi shi ma ya muhimmanta wannan taro, ya taho domin buɗe wannan masallaci, Alhaji Aliyu Tukur. Ranka ya daɗe, muna maka maraba da zuwa. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara wa rayuwa albarka. Har ila yau muna farin cikin gabatar da wakilin distinguished senator, wanda shi ma ya turo tawaga mai ƙarfi, distinguished Senator Shehu Umar Buba, wanda ya turo tawaga ƙarƙashin jagorancin babban PA nsa Alhaji Usman Shagari, wanda kuma a cikin tawagar akwai irin su Alhaji Abubakar Rimin Zai. Muna maku maraba da zuwa. Muna farin cikin gabatar da special advisor na gwamnan jihar Bauchi, ɗan gida ne, ba wani ba, special advisor na local government and chieftaincy, Alhaji Isa Babayo Tilde. Honorable ya muhimmanta wannan taro, daga Abuja yake, ya ce ba zai sauka ko'ina ba sai Tilde don a buɗe wannan masallaci da shi. Muna farin cikin gabatar da shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi, imam na Ahlus Sunna na cikin garin Ningi, Sheikh Salihu Suleiman. Akarmukallahu, Allah ya ƙara maka lafiya. Muna farin cikin gabatar da mataimakinsa na ɗaya, Ustaz Shu'aibu Samboluti. Akarmukallahu, lalai marhaban. Muna farin cikin gabatar da sakataren majalisar malamai na ƙasa, Barista Aliyu Alhassan Sange. Muna farin cikin gabatar da zuwan ka, akarmukallahu, sannu da zuwa malam. Muna farin cikin gabatar da wakilin reps, wanda reps ɗin yana nan akan hanya, cin Allah ya yadda zai iso, hasken zamani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya iso mana da shi lafiya. Muna farin cikin gabatar da sauran manyan baƙi saboda babu lokaci. Mun lura da matsayin kowa, muna lalai marhaban, amma bai kamata in tuya in manta da albasa ba. Deputy Director, a yafe mu. Deputy Director General na ƙasa, Alhaji Ibrahim Shu'aibu, wanda yake wakiltan National Director Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da dukkan tawaganka, muna masu lalai da zuwa Monsa. To, wayannan su ne kaɗan daga cikin baƙin da suka samu halarta da alarammominmu wayanda suke tafiya ƙarƙashin jagorancin Alaramma Abdulrahman Ahmad da ya wakilci sauran alarammomi, Hafiz Sa'adu Yusuf, Malam Zubair da sauransu. Muna farin cikin gabatar da duka wayannan alarammomi. Muna muku lale da zuwa, Allah ya ƙara wa karatu albarka. Allah muna roƙonka wannan yadda za a gabatar da wannan, Allah ya ba da gagaruman nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Muna kowa maraba lale, Allah ya saka da alkhairi. Ajandan mu ta gaba, jawabin maraba daga shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Toro nan jihar Bauchi, Ustaz Usman Yusuf, shine yake da mintoci domin ya maraba da wannan baki na alkhairi. Shugaban majalisar malamai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai baiwa mai kaddara al'amura yadda yake so, wanda ya mana baiwa da kaddara rayuwarmu ta kai cikin wannan wuni mai albarka, kuma muna lafiyayyu gwargwadon hali, kuma muna musulmai. Wayannan ni'imomi da Allah ya mana, muna ƙara gode masa kansu. Allah ya dawo mana da su iya rayuwarmu, Ya sa mu cika da imani, ya mana arziki da shiga aljanna firdausi da nesanta mu daga wutar jahannama. Yan uwa musulmai, tun da mintoci kaɗan aka bani, ina farawa kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar. Ina mai cike da farin ciki da sauran dukkan abokan aikina a wannan ƙaramar hukuma ta Toro da Allah ya nuna mana wannan rana, sannan ya mana baiwa da samun halartar babban malaminmu, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Wannan dottijo, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ka ƙara masa kariya. Baiwar da Allah yi wa malam na hangen nesa da tsallaka inda ake so dukkan mumini ya biya tsallaka, Allah ka ƙara ma wannan malam wannan ni'imar. Muna masu farin ciki wajen samun halartar magoya bayan malam ko mataimakan malam a ofishin majalisar malamai ta ƙasa da jihar Bauchi da kuma ƙaramar hukumar Toro. Muna masu maraba da shugaban gudanarwa da nuna jin daɗinmu bisa wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari a Sheikh Nasiru Abdulmuhuyi da halarta wannan waje. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka da dukkan masu taimaka maka a majalisarka. Haka na runduna agaji, muna muku wato fatan alheri da samun kyakkyawan sakamako a kan wannan dama da Allah ya bamu. Mai girma kwamishinan kiwon lafiya na jihar Bauchi, wanda yake wakiltan gwamnan jihar Bauchi, muna maka maraba da zuwa wannan waje da nuna jin daɗinmu da amsa wannan babban gayyata, kira daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda suka rufo maka baya, muna musu fatan alheri. Hakanan ba za mu manta ba da hakiminmu, hakimin ƙasar Toro, Katukan Bauchi, da duka wanda suka rufa masa baya. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mai girma mai gunduman Tilde, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Sauran manyan baƙi, tunda ba lokaci mai yalwa, ina maraba da kowa da kowa tare da fatan wannan taro da Allah ya haɗa mu a wannan ɗaki nasa gun ganawa da Ubangijinmu, Allah kar ka taɓar da mu ladan wannan aiki. Malam, ina tabbatar maka wannan aiki da ka gani, wato mutanenka ne, ma'ana al'ummarka magoya bayan tafiyan nan taka mai albarka, su suka fara wannan aiki. Kuma yadda aka faro shi, da aka kalli wancan tsohon masallacin, aka ga irin ci gaban da ake da shi na Tilde, ya ɗara mu zauna muna sallah a wancan masallacin. Aka samu mutum 1000, aka ce duk wata kowa ya bada 1,000. A cikin watanni kaɗan muka tara kuɗin da muka sayi gidan marigayi Alhaji Sa'adu mai tafsirinmu, ya shigo cikin wannan fili, kuma Allah ya ba mu dama mutane daban-daban suka ba da tallafi a wannan aiki. To malam ya zo, zan tsaya haka. Abinda na faɗa daidai, Allah ya masa albarka, kurakurai na Allah ya yafe mu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Toro ta nan jihar Bauchi, Ustaz Usman Yusuf, ya gabatar da jawabi na maraba. Da yake mai jawabi na gaba shine shugaban wato kwamiti na ginin wannan masallaci ne, Alhaji Ahmad Muhammad. Shi zai zo don kai cinye masa ɗan jawaban. Don haka za mu kira shi, shi ma yana da mintoci 3 zuwa 5, da yake liman ya kusa hawa mimbari. Sai ya zo ya gabatar da jawabinsa a taƙaice. Da yake yau kun san na taɓa ka lashe ne, akwai lokacin da kuma za a yi babban jawabin. Allah ya taimake mu. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد.
Jama'a, assalamu alaikum. Duk dai matakai na gabatarwa da sanin waɗanda suka zo, waɗanda suka gabata sun riga sun faɗa. Ni dai zan je straight forward kawai da abin da ya shafi aikin da aka danka mana. Ma mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda kwamishinan ilimi Dr. Sambo Umar yake wakilta da tawagarsa, kwamishinan lafiya na jihar Bauchi, da kuma shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi ma da tawagarsa duk gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗi, an riga an ƙirƙirga wanda suka rufa masa baya gaba ɗaya. Shugaban majalisar malamai na Bauchi State, Alhaji Salihu Suleimani Ningi, shi ma da tawagarsa gaba ɗaya. Assalamu alaikum. To a taƙaice dai, a shekaru 33 da suka wuce muka samu wannan fili wanda marigayi Alhaji Muhammadu na Yabo ya ba da ƙungiya. Dama tun farkon ƙungiya ana sallah ne a wani ɗan ƙaramin masallaci a can. Sai ya zo ya ba da wannan fili wa ƙungiya akan ta gina masallacin Juma'a shekaru 33 da suka wuce. A wannan lokacin ba mu da yawa a ƙungiyar ma, a ƙungiyancen ma, yadda za mu samu mu gina wannan masallaci. Daga nan sai aka zauna aka yi tunani, aka ce to a kira wa'azi na ƙasa, wanda aka rabe da wannan shine wa'azi na ƙasa na farko wanda aka kira a Tilden Fulani, wanda tun daga wannan ma ba sake kiran wannan, ba sake samun dama aka yi wa'azin na ƙasa a Tilden Fulani. Daga nan aka yi launching, aka samu naira miliyan 1. Miliyan 1 nan na gina wannan masallaci ne da kuma School for Higher Islamic Studies. A wannan lokacin ina jin abin da muka samu 700,000 ne da 65 da yan kai. To da wannan kuɗin aka samu aka gina wannan masallacin da muka rushe da kuma School for Higher Islamic a wancan karni kenan, a wancan lokaci. To shekaru 8 kuma da suka wuce, shugaban majalisar malamai na local government na yanzu, lokacin yana jagorancin reshen Tilden Fulani, suka zauna suka ce to wannan masallaci a lokacin da aka gina ta ita ce mai kyau daga Bauchi zuwa Jos sun kama hanya, amma ƙarshe yanzu abun ya zamanto kawai mu ne na ba wannan masallacin ya condition nasa ya zamanto wani iri. Ya ce to ya kamata a yi renovation. Renovation kawai aka ce a yi a mata kwaskwarima. Aka kafa kwamiti na mutane guda 20 wanda ni nake jagoranci. Muka zo muka zauna muka duba, muka ce to in renovation ne za mu yi ma shekara a wannan lokacin shekarar masallacin 25, to ai karfinta ya ragu. Maimakon mu kashe kuɗi akan maganar renovation, gara mu yi ƙoƙari mu rushe ta mu gina wata daban. Mu wannan kwamiti muka kai shawara wa shugabanni na rashin Tilden Fulani a nan, ko suka amince mana, suka yarda. Muka dukufa aiki, ba mu da kokobo ba hanyarsa. Dama sun riga sun ba mu taya ne?
Dan jira za ka yi.
Jira ko? Saboda lokaci. To shi kenan. To a taƙaice dai yadda aka yi kenan, muka zauna kamar yadda malam ya faɗi, mun kashe kuɗi wajen 74,349,471 ba tare da wani launching ba. Kun ga wancan karon miliyan 1 sanda aka yi launching, amma saboda karantarwar su malam da sauran abubuwa, mutane sun waye, bai kamata mutum ya zauna yana ta gyara sitting room nasa ya sa masa kayan ado, sannan kuma inda yake bauta wa Ubangiji bai ƙawata shi ba. Mutane sun fahimta, malam da wa'azinku. Muka zo cikin ikon Allah wannan kuɗin 74,349,471, kamar yadda na faɗi, duk mutanen Tilde su ne suka tara. Kamar yadda aka faɗa, muna da masallatai kafin salawati. Muka zo muka shirya kowane wata akan ɗan yi launching, abinda aka samu muka buɗe asusu a yi ta sawa a ciki har ya kai mu ga shekara 8 aka tara wannan kuɗi. Ba zan gama ba sai mun gode wa gwamnatin Bauchi State don sun ba da gudumawa a cikin wannan kuɗin 17,185,000. Wannan ya hada da sun ba mu tirelan siminti da kuma wannan mumbari wanda ke da mumbari wanda wannan wanda abin nan kuɗin su ne muka kiyasa abin da gwamnatin Bauchi State ta ba mu kenan. Malam bai manta ba, lokacin da shekaru 4 da suka wuce mun je gaishe ka, muka je maka da plan, Na wannan masallaci din na je na danka maka lokacin rafta ne kai ka duba ka gani, ka sa albarka, ka gode mana. A take ma ka ba da naka gudumawa. Lokacin ka yi magana akan cewa za ka zo ma a kawo ka a zo ka zo ka duba ka gani. Allah bai sa ka zo ka gani ba a wannan lokacin, sai lokacin da aka gama. Addu'an da ka yi mana, Allah ya amsa addu'an da sauran jama'a, shi yasa kaga Allah ya taimake mu muka tara muka gina wannan masallaci da muna saka maka, Allah ya saka maka da alheri. Cikin wannan kuɗi in aka ɗebe 17,000, miliyan 17,185 zai kasance miliyan 57,164,471. Wannan kuɗin al'ummar Tilden Fulani na ɓangaren kasu ne suka hada. Za mu gode wa ɗan Madami, Alhaji Hassan Dan Madami family, don a wannan kuɗin su gidansu kawai sun taimaka da miliyan 12,450 a cikin wannan kuɗin, gidan nasu, family nasu kawai. To kowa ya shigo wannan masallacin nan ciki za ka gani eh ga masallaci, amma kowa ya shiga ya san da sauran aiki kaɗan wanda bai kare ba. Ko da ganin wannan katangan nan ma wanda kuka gani. To muna mika wannan buƙata wa gwamnatin Bauchi wanda doktor yake wakilta a taimaka mana. Eh, ai na faɗa, ai na ta ya taimaka mana. Ai muna kai wani kukan nan wa gwamnatin jihar Bauchi, ko da ke an taimaka mana, gwamnati dama uwa ce wa talakawanta. Kuma ni na san dama duk kuma a duk al'ummar da suka tashi suke neman abu na suka yi wani project nasu don kansu, gwamnati ta kan yi haba haba taimaka musu fiye da wanda suke zaune kai su jira sai gwamnati ta kawo musu komai da komai. Saboda haka duk da abin da aka mana, kamar yadda na faɗa, uwa ce, ba za mu bar ci gaba da roƙo. Muna fata, muna roƙon gwamnati ta zo ta ƙara mana wannan ayyukan da suka rage. Idan mutum ya duba zai ga kamar katanga, ga yadda na faɗi, ba ana buƙatar renovation. Idan mutum ya leƙa nan kuma zai ga ga gine-gine nan, akwai conference hall na nan ɗan kaɗan wuri abin nan, sannan wurin zagawa ne, wajen wankan gawa ne, wajen alwala ne, gashi nan dai za ku gani ba a jinke ba sauran ayyuka. Nan cikin masallacin ma idan ka hau nan can sama can za ka samu babu kafet, babu shimfiɗa. Sannan kuma ga husumiya, in kun duba za ku ga roduna nan gaba ma, gashi nan husumiyan nan ba mu tada su ba na abin na gaban masallacin a nan wajen. Sannan kuma muna a taimaka mana kuma da sola. Yanzu gashi nan muna aiki ma, gashi an ɗauki wutan, duk da alƙawarin da aka mana akan cewa za a bar mana min NEPA gaba da, amma gashi an ɗauke. Duk wannan mu samu sola energy yadda za mu yi amfani da shi mu riƙa gudanar da wannan ibadan mu a nan yadda ya kamata. To ina ganin tun da malam ya mata abubuwan, ni na yi summarizing ne ma kaɗan. To muna fatan duk waɗanda suka zo Allah ya saka musu da alheri. Sannan kuma wakilin gwamna, muna fatan kaji kukanmu saboda a samu a ƙarasa wannan aiki, da kuma duk wani wanda ya ga zai taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi daga shugaban kwamitin masallaci na wannan gini da aka yi, Alhaji Ahmad Muhammad, ya mana jawabi a taƙaice. Muna fata ya samu faffaɗan lokaci don su hira da wakilanmu na Al-Irshad don mu ji gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Wanda za mu kira domin gabatar da jawabinsa taƙaice shine Katukan Toro, kuma Katukan Bauchi, afwan, Hakimin Toro, Alhaji Umar. Mai girma Katuka, muna fata za ka zo domin gabatar da jawabinka. Allah maɗaukin sarki ya sa albarka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na tsaya akan dukkan matakan gaisuwa. Da farko muna yin maraba da shi shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, Sheikh Sani Yahaya Jingir, da kuma muƙaddashin ko kuma mai wakiltan gwamna a wannan guri, da kuma shi shugaban majalisar malamai na Bauchi State da tawagarsa da shauran al'umma, assalamu alaikum. To, magana dai ba za ta shige layi biyu ba.
Domin kullum ni abin da ni nake tsayawa a kai, maganan malam da tun lokacin ina university yake cewa duk mutumin da yake kan gaskiya kar ya ji tsoro. A lokacin ne ina tunanin cewar aka ce za a yi wa'azi na ƙasa a Borno, aka nuna ba za a je ba sabila da matsalolin da yake wancan lokaci. Shi kuma ya ce wanda ba zai je ba to shi ya yi gaba. To wannan abu mu ta ƙara mana mutunci da kuma ɗaukaka a tafiya ta musulunci a Najeriya. Domin duk lokacin da ka samu jagora, idan ya kasance tsayayye ne kuma shugaba ne wanda ake kiransa shugaba, za ka same shi ta duk inda ka juya shi zai iya tsayawa akan magana ta adalci. Kuma ko da a wannan zaɓe da aka yi, idan mutane za su yi shaida, ya tsaya akan abu ɗaya na cewar mu yi Muslim Muslim ticket. Kuma duk inda kai, idan kai musulmi ne, a lokacin duk son ka da wani abu sai ka ji zuciyanka ta buga. Kuma abin da kake tunani shine idan ba ka yi musulmin nan ba, menene makomarka? Kuma shi aikin Allah ba a ɓoye yake ba. Kuma ina tabbatar muku cewar baka san wani aiki za ka yi Allah ya saka aljanna ba. Don haka a wannan aiki na gagarumi da aka yi, wanda ya ba da gudumawa, ya yi addu'a, kuma ya zo wajen budewa, watakila gaisawa da ya da katukan Bauchi hakimin ƙasar Toro wata irin zumunci ne wanda Allah kuma yadda da ita, duk sai ya samu aljanna a cikinsa. Don haka wannan ba ƙaramin aiki ba ne wanda malam ya sa a gaba. Kamar inda babana shugaban majalisar malamai na Toro Local Government ya faɗa, ni ma fatan da nake shi ne Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Kuma dukkanmu nan mu kasance bayan Allah, ko bayan Allah na gaskiya, ko bayan Allah wanda ba zai kasance muna da tsoro ba, ko bayan Allah wanda za su tsayu a kan daidai a koyaushe. Domin idan za ku iya, ko da a ce a koyaushe ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin ɗan adam ya bacci ya yi hisabi wa kansa. To yau gashi Allah cikin ikonsa ya zo ya kawo mu mun buɗe masallacin Juma'a, wanda wannan masallaci ba mu san iya ƙarshen yadda Allah zai yi ba. Wala Allah a busa ƙaho wannan masallaci yana tsaye. To dukkanmu da muka zo aka assasa wannan aiki, to Allah ya san yadda zai biyar da abubuwansa, kuma shi ya san yadda zai biya mu da wannan aiki. Don haka duk wanda ya sa kwabansa da wanda ya kawo kansa domin ya taimaka domin a ga muhimmancin wannan al'amari, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Kuma har kullum ba zan manta da wana ba, shi Abdulmuhyi wanda yake tare da malam. Kullum yakan ja hankalinmu a taƙaice a hidima irin na gida kuma na tsoron Allah. Shi ma ina masa fatan Allah ya sanya rayuwarsa albarka. So muna godiya, Allah cikin ikonsa ya saka da alheri, Allah ya saka wa kowa da gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gama hannu lafiya, gama hannu lafiya, gama hannu lafiya. Alhamdulillah, mun saurari jawabi mai albarka daga mai girma Katikan Bauchi kuma hakimin Toro, Alhaji Umar, ya gabatar mana da jawabi mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda za mu saurara domin gabatar da jawabinsa shine mai girma Sanata Alhaji Shehu Buba Umar, Wanda wakilinsa PNsa kenan Alhaji Umar Shagari yake wakilta, za mu saurari jawabi daga gare shi. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Bismillah. Kuma muna maraba da limamin masallacin Jama'atu Nasril Islam, Ustaz Muhammad Tukur, a na'ibi, na'ibi, yawa, Allah ya saka da alkhairi.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله مرة الأولى، والحمد لله مرة الثانية، والحمد لله مرة الثالث، والحمد لله أؤد منها ولا أؤدد عددها، أما بعد. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kaddarce mu muka karɓi wannan ainihin gayyata na buɗe wannan ainihin masallaci mai albarka a wannan garin Tilden Fulani, wanda ina wakiltan shi Distinguished Senator Shehu Buba Umar. A Distinguished Senator Shehu Buba ya so ya zo wannan ainihin gurin, Allah bai kaddara ba. Kana naka, Allah na nashi. Jiya da daddare ya so yau da sassafe yo sammako zuwa nan saboda a buɗe wannan ainihin taron da shi, sai ga shi suna da mitin da ainihin safe. Shine ya ce idan na zo yana maku fatan alkhairi. Ina gaida ainihin shugabanninmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ƙara maka ainihin basira, da sauran shugabanni waɗanda suka rako shi, da shugaban ƙananan ainihin hukumomi da na jihohi, muna muku ainihin fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Da yake kun san liman ya kusa hawa mimbari, yanzu za mu tafi kai tsaye don sauraron jawabi daga mai girma gwamnan jihar Bauchi, His Excellency Sanata Dr. Bala Abdulkadir Kauran Bauchi CON, wanda kwamishinan lafiya Honorable Alhaji Umar Sambo yake wakilta, domin mu saurari wannan jawabi daga gare shi. Muna fata Allah ya sanya albarka a ciki. Honorable, bismillah.
Auzu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Shugaban majalisar malamai na kasa da kasa na wannan ƙungiya da mataimakanka, advisor na gwamna local government affairs, wakilin sanata na Bauchi ta Kudu da majalisar tarayya, sauran baki da suka zo daga nesa, ina muna salamu alaikum. Mai girma gwamna Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya so a ce yana nan da kansa, don muna Abuja har cikin dare, bai ma ya gama tuntiri a ransa cewa ba zai samu zuwa ba sai da safe nan, saboda ya tafi wasu abubuwa masu amfani wa jiha, bai samu ya dawo Bauchi ba. Ya ce su da Allah ka yi mana gaba, Allah ya sa ka samu wannan abin ka wakilce ni, saboda ya ɗauki al'amarin wannan ƙungiyar da mahimmanci a rayuwarsa. Al'amarin addinin Musulunci shine gwamna ya sa a gaba, shi aka san shi a kai, shi yake kai. Hasali ma an je aikin hajji za a ga yadda ake taraye alhazan jihar Bauchi daban ne da sauran alhazai da suke zuwa daga wasu jihohi. Kokari yake ga kullum malamai sun je sun wayar da kan al'umma a kasa mai sarki. Kuma ni a sani na zai yi wuya a kai ga buƙata na addini wa mai girma gwamna ya ce ba zai yi ba, ban taba gani ba. A duk lokacin da aka yi hidima na addini a gabansa sai ya ce a je a yi, ko da ma ba a samu yadda za a yi ba sai ya nemi hanyar da za a je a yi din. Musamman wannan ƙungiya mai albarka da shugaban mai albarka a nan, dattijo nan da yake nan, Allah ya sa shi masoyin gwamna ne, kuma gwamna masoyinsa ne. Wallahi zai wuya a zauna a majalisi a cikin mutanen da yake gode wa Allah cikin ni'imominsa da Allah ya bashi na rayuwa a matsayinsa na gwamna ba a baci bawan Allah nan.
Sai ya ce kullum ku riƙa ma malam addu'a. To malam, gaskiya muna maka addu'a, Allah ya kara wa rayuwanka albarka. Mutanen Tilli da aka yi ƙoƙari aka yi wannan, aka tara taro sisi, aka gina wannan katafarin masallaci. Kowa ya ga wannan masallacin ya san an narka dala. Kila ma abin da aka ce na miliyan 70 da wani abu, ko abin da aka tuna ne. Kowa ya ga aikin na ya san aikin na ya wuce inda ake tsammanin sa. Kuma da izinin Allah sakonku zai isa wurin mai girma gwamnan jihar Bauchi. Zan isar da sako cewa an yi aiki, ganin kowa ya ga aikin ya san an yi aiki. Amma ranka daɗe, akwai saura a ɗan gefe-gefe kamar da suka yi bayani da bukatan taimakonka a kai. Kuma da izinin Allah na san mai girma gwamna zai yi wannan saƙon, da izinin Allah zai isa gare shi. Kuma ya ce a gaishe ku gaba ɗaya, a gaishe mutanen Toro gaba ɗaya, a gaishe malaman wannan kungiyan gaba ɗaya. In gai mashi da malam, in jinjina mashi da malam, in jinjina mashi da wanda suka tsaya suka tabbatar da wannan aiki alheri. Ya ce in gaya muku ya shaida wannan ƙungiyar da tarihi na alheri. A duk lokacin da wannan ƙungiyar suka zo da abu, to in ya kalli wani abu sai ga abu ne na alheri. Kuma wannan abu alherin shine shi yasa a gaba a rayuwarsa, shi yasa ba zai gaji da tallafa ma wannan ƙungiyar ba har sai ran da ya sauka a matsayin shi na gwamnan jihar Bauchi. To gaskiya ganin lokaci ya tafi, zan takaita a nan wurin. Ni ma a matsayina na ɗan nan karamar hukuma da ya wakilce na zo nan, dama ce ya bani in gabatar da nawa godiyan wa waɗanda suka taimaka suka ga aikin na kai inda yake a yanzu. Kuma da izinin Allah sauran wanda ya rage kuma za mu shigo ciki mu ga inda za mu sa namu jarin a ciki, a ga an taimaka an karasa abin da ya rage na sauran ayyuka. Na gode, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin mai girma gwamnan jihar Bauchi, His Excellency Distinguished Senator Dr. Bala Abdulkadir Kauran Bauchi CON, Jagaban Katagum, wanda kwamishinan lafiya Honorable Dr. Adamu Umar Sambo ya wakilce shi. Kuma gashi nan ya can me bukatun dama, ranka daɗe, za a bayar da shi a rubuce. A ciki akwai siye gidan nan da suke gefe don a yi masallacin mata ma, duk za a haɗa. Allah ya saka da alheri, duk za a baka a rubuce. Allah ya saka da alkhairi. Don haka jama'a sun waura takuri. A yanzu wanda za mu saurara domin ya zo ya karantar da mu shine uban tafiya, uban gayya, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Hajingir, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, alaramma za karanta man aya 1, 2 zuwa 3. Malam, Allah ya lankwanta maka alkhairi. Falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ta jama'ar musulmi mahalarta wannan masallaci Kusa da nesa, kun ji yadda na buɗe matsayar jawabi na da yawa Allah Tabaraka wa Ta'ala yabo da godiya, da shi ne mahalicinmu wanda dama yana nan ba taɓa lokacin da babu Allah ba, kuma shi ba zai ƙare ba, kuma mai cikakken iko ne Allah, mai cikakken ilimi, mai aikata abin da yake so, ba mai iya sa Allah ko ya hana shi. Duk wani wanda ya yi ƙoƙari da ƙwazo, to abin da muka samu mai yawa ko kaɗan, tabaraka wa ta'ala, Allahu Samad shi yake bamu. Muna yabanka ya Allah, ka taimake mu, mun ga irin baiwa da albarkoki da ka sanya mana mu al'ummar musulmi cikin duniya gaba ɗaya, kuma wannan hamshakiyar ƙasa ta Najeriya, wacce ka albarkace mu da abubuwan da sun fi gaban mu ƙidaya. Kai ka halicce mu da can ba mu ba dalilin mu, ka ɗauki imani na musulunci ka ba mu, al-Islam, addinin Allah, wanda duk duniya da abin da take da shi da duk alherin lahira. Allah ka halitta duniyar da lahiran ne domin mu mutane da aljanu, ka ba mu ni'imomi bisa sharaɗin imani da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Ka riga ka faɗa a taƙaice, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ko ban halitta jinsin aljani da mutum dan komai ba illa liya'budun, sai dan su kaɗaita ni da ibada. Dukkanmu mu bauta wa Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake baya da abokin tarayya a gare shi. Allah ɗaya ne a zatinsa, babu Allah na biyu. Wannan ilimi Allah ya kimsa wa kowa, sai dai in ka ga mutum ya yi gargar, to kaka raba biyu, sharrin shaidan ne da rashin rabo. In ba haka ba, shi da kansa taliki bai isa ya ce akwai Allah na biyu ba. In ya faɗa kuwa ƙarya yake yi, kuma ganganci ne, kuma zai ɗanɗana kuɗarsa a duniya da lahira in dai ba ya tuba ba. Allah ka kare mu daga ɓatan kai. To jama'a, barka barka. Alhamdulillahi alladhi hadana lil Islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allahu. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Allah yadda muka hararo wannan ayar muka karanta, ka nufa mu maimaita ta a cikin gidan aljanna lokacin da muke cin gajiya ta gaba ɗaya ta har abada, da za mu tuno albarkar musulunci ce. Wani addu'a 'yan aljanna na yin ta, Allah ka sa da mu cikinsu. Alhamdulillahi alladhi, yabo ya tabbata ga Allah, alladhi hadana li hadha, wanda shi ya shiryar da mu ga samun wayannan ni'imomi na aljanna na har abada, mai sharaɗin shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, mahalicin kowa da komai, kuma shi kaɗai yake a zatinsa, bai haɗa zati da talikai ba. Kuma Allah shi kaɗai yake aikinsa, Shi to dama gajiyawa ba ta shafar Ubangiji, balle wani ya taya shi. Madawakin sarki kuma a talikai kaf ba da takwara, ba wanda ya haɗa sufa da shi, shi kaɗai yake a cikin sufofinsa da sunayensa gaba ɗaya. Shi ya cancanci mu kaɗaita shi da ibada a zuci da baki da aiki. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. Jama'a, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda duk Allah yake nufinsa da alheri, tana ba shi fahimta addini. Yanzu ka duba birnin Tilde, ban tsammani a duniyan nan kaf za a je wani gari ya ga masallacin juma'an nan na wannan birni na Tilde yawa mutanen Tilde gani-gani ba. To balle mu da muka saba zuwa tun muna almajirci muna rako malam a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ta game da hullahu bi rahmatihi huwa wa shaykhahu a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da manyan jagororinmu na ta'asisin tajadidin musulunci a wannan nahiya, su Sheikh Uthman bin Fodi da abokanan aikinsa Sheikh Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. Kai bari mu daɗaɗe bawa daga farar safiyar musulunci, manzala sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har kiyama ta tsaya, Allah ya sa da mu a cikinsu. To jama'a, ga ayan nan da muka karanta wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga ai babanmu na farko Annabi Adamu alaihi salam da dukkan annabawa da manzanni, ai ba wanda ta bari baya. To Allah ya haɗa mu da su a gidan rahama. Kamar musulmi, kar wani ya ruɗi kansa. Dalilin halitta mu kaɗaita Allah da bauta. Allah ya gaya mana hikma da loga da dalilin da ya kawo mu duniya, rayuwa mai farko mai ƙarshe. Me hikima halitta ta? Allah ce inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Ya ka rayuwar duniya, karkai nisan kiwo ka riƙa ce za ka gano nagartar mutane ko aljanu ko mala'iku ta hanyar tsawo ko faɗi ko haske ko kauri ko kuɗi ko kaza. A'a, kowa me yayi. Inna ma hiya a'malukum. Ya ka rayuwar duniya, ayyukanku ake auna. Kuma shi Allah kar ka fara cewa to securitinsa guda nawa na fili da na ɓoye don a tara man labarai. Shi kaɗai ya ce uhusiha lakum, na kiyaye da aikin da kuka yi, amma fa ni ba taya ni za ku yi. Kowa ya bauta Allah bai dan Allah ya bunƙasa ba. A cike muka same shi. Wanda ya ja baya ya cuta wa kansa da kansa, ba zai iya tawayar Allah da komai ba. Uhusiha, ina kiyaye aikan duk da kuka yi, ko dare ko rana, ko a zuci ko a bayyane, ko gida ko daji, daga babba ko yaro, a dukkan mukamin da Allah ya sa bawa. Na san abin da kuka yi, na kiyaye, amma fa lakum, dan amfaninku ne, ba ne za ku taya ba. Da jama'a, mu taya kanmu murna. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Gaskiya fi sabilillah, wannan matsaya cikin wannan jiha mai albarka, wadda a wannan jihar Allah ya ba mu a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, ya zama ya yi ta'asisi na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna. Dan me? Ya fito daga gangariyar makaranta Babban shekhin malami a Sheikh Alhaji Abubakar Mahamud Gumi ya ce kai ɗana na fari. Ran da ya zo duba jikin malam, domin da ya ba da karatu sai ya ga malam ya gane kar, ya ce kai ɗana na fari. Ya zo duba shi a filin idi na Alkazaure daga Kaduna. Kaji malaman Allah suna ganin darajar almajiransu. Mu kuwa mu raka malam Kaduna don gaida malam, to sai faɗa da Hausa, ya fi shurin masaki. Akwai biyayya, akwai da'a, akwai sanin Allah. Allah sarki, karatu sai Allah ya sa an fahimta. Abubuwan nan biyar ba su haɗu ba, ilimi fa babu. Sai an karanta. Jama'a, ko mutum yana girgiza kai ya ji ya yi hadda, sai an karanta, sai an fahimta, muna masu imani, sai an sa ilimin a aiki, sai an bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an yi dan Allah. To anan ne ilimi ya tabbata. Kaga masu yi dan duniyanci rak, wallahi wata rana an ka waiwaya kai waya sai ka nemi mutum ka rasa. Dama ba dan Allah yake ba. Ma kana lillahi yattasil wa ma kana li ghairi llahi yanfasil. Allah, duk abin da za mu ka sami yi shi domin ka a zuci da baki da aiki. Allah ka tausaya mana ka karɓa. Allah ka sa mu ci gajiya alherin tun daga duniya har gidan aljanna firdaus da rahamarka.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
To kaga dama wannan ba dai makana ce ta ka ba, dukkan talikai jagororinmu annaba manzanni dan muka ta Allah da ibada. Allah ya yi mu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ibadan nan karka yayi mu wani abu ka ce shi ma ka raɗa masa suna ibada. In dai bawa ne, Allah ya ce wa ma umiru, ba a umarce su ba su bayi, hatta 'yan rawan kan can Yahudu da Nasara, tambaɗewar da suka yi da haukan da mashirikan ƙauyuka suka yi da gogaggu mayaudaran cikin birane, titirtitir ɗin da suke yi, me ya jawo? Wallahi abu ne mai sauƙi Allah ya bayar dan alherinmu na duniya da na lahira. Ya ce wa ma umiru, ba umarce su ba da komai, illa liya abudullaha, sai dai su bauta wa Allah, mukhlisina, su tsarkake zuciya, ba don kabilanci suke yi ba, ba don neman kuɗin ƙamama suke yi ba, ba don neman girma da burga da ruba suke yi ba. Mukhlisina lahu dina, masu tsarkakewa lahu ga Allah kaɗai addina addinin, ba gaurayen bidi'a, ba almara, ba ta zage-zage da ko mutanen lafiya, ba wuru-wuru. Kuma idan dai za a aiki na Allah saboda Allah, to ba a kwance ba. Wa yuqimu salata hunafa'a, sun bar duk wani abin da yake na san rai, na ƙabilanci, na kwaɗayi gefe, suka karkata zuwa ga addinin musulunci, siratallahi mustaqiman, dodar har gidan aljanna. Wa yuqimu salata, suka tsaye da sallah. Allah ya ƙara rushe corona wanda suka zo kaya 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 suka bugi hankalin duniya. Ni dama na hango sharrinsu, Allah ya taimake ni, kuna mun addu'a alheri, kuna ce Allah ya ɗora ka akan daidai, muna ce amin. Sai na gano riƙaƙƙun arna ne, Wayansu kuma sai suna ganin kamar yaya mutane elite za su zo daga Turai. Na ce arna ne, ba don Allah suke ba, mamugunta ne, zuciyarsu ba kyau, ba su da adalci. Zala in ba rashin adalci baya mutum zai tara duniyan nan kab ya ce a kulle ta, lockdown ji su. A kan me? Ba hali, ba imani, ba gaskiya. Allah ya tsare mu daga bita zaizai. Wa yuqimus salata. Corona ba su ce kar ai sallar ba, ba su ce kar ai umra ba, ba su ce kar ai aikin haji ba. Kai da so samu ne a musulmi da ba a samu mai goyon bayan su ba. Allah ka keɓo bayi. Wa yutu zaka, kuma su ba da zakka. Duk mutumin da ka gina far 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 ina ce ai da addini, san makon sallah kaza, yana zakka. Dan ka san kana neman yadda za ga dan adam ya gida da ci ya rasa, ka rasa kan gadansa, to ce ne i ibada da kuɗinka. Yanzu ba kuɗi a gina masallacin nan, wallahi da za a bi daga daga, akwai wanda tun da aka soma ba kwabansa. Amma a burgafa sai su ahalin sunna da su aka yi wa'azin kurgui a kara makallahu. Idan kuɗi na wa mutum gizo, to ka tabbata ba zai iya addini ba. Shi yasa gana a Bauchi mun yi asakala da mai girma gwamnan Bauchi sanda yana ministan Abuja. Ni a lokacin ban fahimce shi ba, shi ma bai fahimce ni ba. Yana ce mun zai lalata yara. Na ce yaya ba? Aka ce baka ji ana ce man ƙaura ba. Ashe fasarar su daban, tasa daban. Ya gama minista ban taɓa zuwa gidansa ba. To kayi addini dan kuɗi jama'a? Mai kuɗi nawa ne yanzu yana nan akan kujera a zaune, ana ce masa kaza kaza da kyar yake ganewa. To ina kuɗin naka ya ƙare a ina? A duniya. Dona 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 hatta tafna. Ne duniya ce ta dinga baya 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 kenan, sai kuma zuwa ta ƙare kaf. To wanda ya abu dan duniya bai kama daidai ba. Allah ka keɓo bayi. Wato mai girma gwamnan Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi, gaskiya abinda kwamishinan nan nasa ya faɗa a gani na ba son rai ba ne. To da Allah ya ce na mahiya a amalukum wasiha lakum thumma uwaffikum iyaha, da Allah da mai zamu auna mutum aiki. Yanzu ka ta fara masallacinmu na Juma'a na Baucin nan da ya zo ya gina miliyoyi, ko kana sansa ko ba ka sansa, yayin ko bai yi ba, za a iya gani ko ba za a iya gani ba. Yanzu akwai garin da yake birni birni birni, wani birnin aka ɗauki til da aka sa a ciki sai faɗa suku. To amma mutan garin suka tara 10 miliyan 50 da kaza tana amsa sunanta. Suna talakawansu suka tara kuma suka zo suka gina masallaci. To ba sai kaga dama ba, sun yi ko ba su yi ba. To Allah ƙara wannan gari albarka. Fi sabilillahi, abinda kuka faɗa na kwamishinan lafiya ko ya je isar, na kusa da shi muna zaune yana cin sha Allah sai na faɗa, kuma ya zo ya faɗa ana. Allah ya maka albarka, ya raya da gidanka, ya ƙara wa jihar Bauchi gaba ɗaya alheri da albarka wacce za mu ci gajiyarta a duniya da lahira. Kuma Allah ya ƙara wa mai martaba Sarkin Bauchi albarka da alheri. Mai martaba Alhaji Ridwan Sulaiman, Allah ya masa albarka, mutumin kirki ne, mara girman kai ne, mai son ci gaba na ƙasarmu gaba ɗaya ne, musamman kuma jihar Bauchi ɗin. Mun yi hulɗa da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Abin da nake gaya muku ya ganewa ta da shi kenan. Allah rayar da masarautar Bauchi da sarakunan kowa matakin da Allah ya bashi. Da girma katikan Bauchi, hakimin Toro, Allah ya ƙara maka albarka. Ya tuna min darasi na ashe ya shiga. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Wallahi da tsoron ya ratsa shi, bai sai ce muku Muslim, Muslim da bai faɗa ba. Wallahi kullum gari ya waye, daga kusa da nesa, wanda suka fahimce ni da farko da wanda ba su fahimce ni, addu'a suke ta mana, wallahi mun gane yanzu. Wani ambasado ya kewaya daga Najeriya ƙasashe daban-daban, da yake masu zumunci ne, zo ya ce ya zo ya kawo man ziyara, muka zo neman bayanin hikimar Muslim Muslim, ya ce wallahi sai yau na gane. To yanzu wani abin da ya sa bai gane ba, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kawai yake so. Wani abin da ya sa bai gane ba, Wazirin Adamawa, wato Alhaji Atiku Abubakar, shi yake so kawai. Duka ai na riga ka ma wannan kake faɗa. Ni a gidan ma waliyin 'ya'yansa ne na aure tun lokacin har yanzu, ba na tsammani kuma mu baɓe. Wani kuma ina masu tsayawa mu ne na musulmin nan, Al-Mustapha yake so. To idan baka gane darasin a farko ba, tsakaninku da Allah, na kira Wazirin Adamawa zuwa Muslim Muslim ko kun manta? Dr. Rabiu Musa Kwankwaso fa na kira shi, El Mustapha fa. To duk baka gane ba, da ido na ko da kunne na da labarai, sai ga shugaban ƙasar Najeriya a yanzu a tutar Muslim Muslim, Ahmad Bola Tinubu, da Sanata Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi, insha Allahu har ya gama al'amuransa, Allah ya ba ku nasara ga duk abin da kuka sa gaba. Sai ga su a Maka tare, ko ni ɗaya na gani oho. Muslim Muslim, kana tsammani Muslim Muslim bata fasartu ba? Ba su fasartu ba? Kana tsammani tsakaninsu da kwafe? Shugaban ƙasa yana da kwafe gaba da gwamnan Bauchi? Gwamnan Bauchi na da kwafe gare shi? To yana da kwafe da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? To mu barin gaya muku, duniyan nan Allah mai yace ina mahiya amalukum. Ya Allah, duk gwamnonin da yake masu aiki mai kyau, su gina masallaci, su gyara hanya, su ce an aurar da gwagware da tuzurai ga mata, su tantance, su doki cuta ta can haka, Allah ka tabbatar musu da gwamnatinsu a hannunsu. Allah duk wani tsautsayi Allah ka kawar. Waɗanda ba su gane ba suke titir su kuma ku auna gaba, kafin gaban ta zo ku gyara hali. Wa muke kiya cikinsu? Mu mai kyau muke nema. Matasan 'yan siyasan nan, ni dai ina musu fata alheri. Wallahi akwai wani Bana ya shiga majalisa a Abuja daga Zuru, Argungu. Honorable Alhaji Sani sai da yawa wato marayu aure mutum 100, yawa matan kayan ɗaki duka. To duk shi ya haife su. Innamal mu'minuna ikhwa, iyaka wanda yake yan uwan juna na hakika su ne masu imani. Wallahi siyasar banzan na ya kamata mu rabu da ita. Ya za mu zo muna son za a zaɓi mutum ya zo ya zai za a rushe kasuwa, wai kuɗin kamfen kenan. Don mai son rushe kasuwa Allah ya rusa shi. Don mai son kawo Najeriya yaƙi Allah ya dambara shi da ƙasa. Don mai kaiwa masallacin Abuja hari Allah ya bashi kunya. Ko kuna son su? Kai komai nisan dare gari zai waye. Wayansu masu karkataccen addini marasa hangen nesa suna cutan musulmi a asibitoci. Wani an kai shi wani asibiti a wata babbar jiha ba ta da nisa da can da can. Wani ya zo sai wata irin 'yan wancan addinin ta zo, za a maka allura, ce ba na son allura, ba na son allura. Ta ce sai ta yi. Don Allah wannan wace doka ce ta ce ba ka ce ba ka so a ce za a yi? Ko kai ne jikan corona ai ka bar mu. Haka ne ko ba haka ba? Sai ta zurkuɗa masa. Daga inda ta zurkuɗa masa bai iya mai da hannunsa ƙasa ba, aka koma ɗaka ya mutu. Allah ya sa mutanen da waye suka ɗaɗɗau hoto suka ce ta ku zo ku ɗauka gawanku, suka ce sai a kotu. To Mala Aliyu Abdul Sange, ga aikin ku nan, ku kai su kotu. Suna kashe mana mutane a asibitoci daban-daban, in dai kai ba Kirista ba ne to masu wancan addinin na kisa. Ga wani abu da nake so a gyara a ƙasar nan. Jama'a, duk dukiyar da shugabannin ƙasa suka samu, ko ministoci ko majalisar dattijawa ko ta dokokin ƙasa ko ta House of Assembly in ji Turawa, sun iya samun wannan dukiyar ƙasar ba daga dukiyar Najeriya ba. Suna da haƙƙin a basu ko babu? Mu fa to we wannan dokar da ake mana a asibiti, mutum a kai shi jinya kwanansa ya ƙare ya mutu, a riƙe gawa a ce sai kun kawo kuɗi a baku gawa. Abin da aka yi jiya a Jos a unguwarsu deputy director, mata ta haihu sai ya zama mashashara, ta bi ta da kullun haihuwar idan kaddara ta keta, ta zo ta zauna haida ta yi wata 3, sai saka ce to kin warke, kin warke, tafi gida. Ta ce to, ka ce kawo 500,000 kuɗin kwanan ki na wata 3. Da aka leƙa duk kayan ɗakinta ta sayar, ba su da komai. Sai ce ba za su bayar ba. Na san wayansu masu addinin aka ce sai kun kawo dubu kaza sai su bar wa asibitin gawar. Amma mu musulmi ba ma yadda haka ne. Sai aka ce ba za a yi ba. Aka zo aka buga kaya da aka tar kayan ɗakin ta ma ya ƙare. Aka haɗa 300,000 ne ko 200?
100,000 aka samu da isha.
Aka samu 120,000. Ya kai 500,000 ɗin da kaza da suka ce aka bai cika ba. To muna da wani ɗan majalisa da ya ci, da yake kasan wato mugu baya son nagari, suke titir-titir wai ba sa son ya ci. In Allah da kuma sai mun ci kujeranmu. Sai mutan unguwa suka ce masa ga 500,000 ta kakare, ya ce to ku saitin waya sirr ban, sai ga sha baya.
Yana da kuɗin mutuwa 153,000.
Jiya fa me yasa wakilanmu ba za a tauna wannan ba? Ɗan Najeriya ya je ya mutu a asibiti ba a biya mar kuɗin ba, sannan a riƙe gawar sai ya biya.
An nana amfani da wannan suna ta kisan musulmi. Ina wakilanmu? Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah, muna farin ciki bisa baiwar da Allah ya mana ta buɗe wannan katafaren masallaci wanda shugabanmu, malaminmu, jagoran wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya jagoranci wato buɗe shi. Gaskiya malam, muna addu'a Allah ya saka ma da alkhairi, kuma duk abubuwan da aka tattauna muna fata Allah ya sa masallacin nan wato wani lokaci mun zo mu samu dukkan sauran gine-ginen da suke bayan nan an kammala su. Kuma muna fata duk wanda suka taimaka tun farko har ya zuwa ƙarshe, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, musamman shi malam. Mutanen Toro, lokacin da Alhaji Ahmad ya zo a cikin bayaninsa sai ya ce wa'azin ƙasa tun shekara 33 wato ba a dawo ba. To mu ɗauki Toro kamar Jos ne. Toro tana tare da malam. Mafi yawa karantarwa da take cikin Toro, duk jihar Bauchi ba gunda suke samun irin wannan karantarwa. Shi yasa wannan masallacin da muka gan shi ba zai ba mu mamaki ba. Wato don me? Saboda sun samu karantarwa da za su yi kamar haka ko fiye da haka. Muna fata Allah ya ƙara musu albarka. Don haka ko ba a kawo wa'azin ƙasa ba, to zuwan malam kawai wa'azin ƙasa ne ko ba na ƙasa ba? An yi wa'azin ƙasa. Don haka ana ta muku wa'azin ƙasa, ana ta muku wa'azin ƙasa ba sau ɗaya ba. Muna fata Allah ya sanya albarka. Akramaka Allah, muna fata Allah ya mai da kai gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Honorable, a matsayinka na wakilin al'umma, musamman wanda yake wakiltan wannan yanki, na san yau kana cike da farin ciki kuma baka samu ka gabatar da jawabai ba.
Amin ya rabbi.
Wane irin saƙon fatan alkhairi kake da shi da al'umma wannan gari game da wannan aiki da aka gabatar yau?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina taya mu murna gaba ɗaya, kuma ina mana fata na alheri. Na biyu, ba wani abu wanda ya wuce wannan ci gaba. A ce an yi wannan irin masallaci inda za a yi ibada, a yi abubuwa na addini, na gyara ƙasa da mutane. To lallai muna taya al'umman mu baki ɗaya murna da farin ciki, kuma Ubangiji Allah ya kawo mana irin wannan a gurare daban-daban. Wannan shine fata da zan ba mu al'umma.
To, kasancewar shi kanshi addini baya yiwuwa sai da ilimi.
Na'am.
Kuma wannan ƙungiya an gina ta ne wurin ilimi da ilmantarwa. Akwai makarantu na rainon yara, secondary da sauransu. Still a matsayinka na wakilin al'umma, wani irin tsari kake da shi a wannan yanki wajen bunƙasa ilimi?
Wannan abu ne da muke ta yi tun kafin wannan lokaci. Tun kan na shiga majalisa muna tallafawa ɗalibai, makarantu ta hanya daban-daban. Yanzu kuma da dama ta samu a gwamnatance, za mu yi ƙoƙari duk wani abu da za a zo da shi wadda zai bunkasa maganan ilimi, kuma insha Allah rabbi dai za mu yi ƙoƙari a kansa insha Allah. To Allah ya taimaka.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Injiniya Abdulsalam Yusuf. Ni dan Tilden Fulani ne amma mazaunin garin Abuja. Mun zo buɗe wannan masallaci, muna masu farin ciki da Allah madaukakin sarki ya nuna mana yau aka buɗe wannan masallaci mai albarka a cikin garin Tilden Fulani. Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. الحمد لله.
Muna mika godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu daman halartar wannan buɗe masallaci mai tarin albarka a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda alhaliyan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake shugabanta. Muna masu mika godiya ga Allah da kuma irin shugabanci daga na shi shugaban majalisar malamai na Tilden Fulani, Malam Abdullahi Abdulmumin, da kuma na karamar hukuma Sheikh Usman Yusuf, tsayuwa da suka yi akan ganin wannan ayyuka ya gudana ya kuma tafiya a bisa yadda Allah Ta'ala ya tsara, kuma aka samu aka ci nasara. Muna mika godiya ga shugabanni da kuma duk wanda ya sa neransa a wannan aiki. A ƙarƙashin kuma muna ma'ana Jama'atu Nasrul Islam tana mika godiya gaskiya a yadda ta ga yadda aka haɗa kan jama'a a wannan waje na dukkan ƙungiyoyin nan sun halarci wannan waje. Gaskiya wannan abun farin ciki ne. Hakan kuma ya faru ne saboda kyakkyawan shugabanci na shugabannin malamai da suke shugabanta wannan ƙungiya ta Jama'atu Nasrul Islam, da alaka da suke da shi da kuma Jama'atu Nasrul Islam. Muna mika godiya gare su baki ɗaya, da kuma dukkan jami'an midiya su ma muna mika godiya gare su. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mana wannan aiki a mizanin kyawawan ayyuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ina kara bayyana farin ciki na ganin cewa wannan rana ta yau Juma'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana kammala wannan katafarin masallaci da aka gina a wannan babban gari ko birni, kamar yadda shugaban majalisar malamai na kasa ce birnin Tilde, saboda dama ana lura da girman gari bisa ga addininsu. To aka kammala wannan masallaci wanda kowa in ya ga wannan masallacin a ko'ina aka yi shi a duniya, ko a Madina ne a garin manzon Allah masallacin ya yi, ko a Makka ne in aka samu irin wannan masallacin ya yi. To aka samu irin wannan masallaci a wannan gari Tilden Fulani, kuma gari na, gaskiya na ji daɗi, kuma ina kara yin addu'a wanda suka ba da haɗin kai wajen yin wannan aiki, iyayenmu da malumanmu da sauran ɗaiɗaikun al'umma, Allah saka masu da alkhairi. Kuma to ci gaba da bayani kenan. To alhamdulillah, to dama
Akwai su Malam Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da kanshi ya tattaki ya zo don gabatar da buɗe wannan masallaci. Shin wani sako na godiya zaka ƙara a kai?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, kaga mu dama wannan kungiya kungiya ce ta addini, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. Dama in dukkan wani aikin alkhairi malaman mu ba su da girman kai. To kuma wannan aikin Allah ne dama, kuma Subhanahu wataala yana cewa inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika yakunu minal muhtadin. To kaga duk wanda kaga yana aiki irin wannan, wanda yake aiki na raya masallaci, to ka masa zaton alkhairi, domin Allah ce inna ma ya'muru, abun sani kawai wanda suke raya masallatai ko gina masallaci da gyara shi da yin ibada a ciki, Allah ce wanda suke da imani ne kaɗai suke iya yin wannan. Kuma yadda za ka gane cewa gari akwai addini shine idan ka zo gari, farko abin da ake lura da shi ka ga masallatansu. Duk girman gari sai ka zo ka ga garin masallacinsu ba kyau, kila ma ba kofofi, tumakai ne suke shiga suna kwana a ciki. To duk manyan benayen da suka gina a garin, kaga wannan yana gwada maka ba su da addini, ba su damu da addini ba. Amma komai kankantan gari sai ka zo ka samu wurin ibadansu sun gyara shi irin wannan masallacin, to gaskiya tun daga nan zaka gane ajin da zaka sa su. Saboda haka alhamdulillah, kuma shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah saka masa da alkhairi. Kuma yadda aka yi wannan masallaci, kamar yadda aka faɗa, kun ga masallacin ya ginu. To muna son masallacin ya kara zamantowa na zamani, kamar yadda kun ga yadda masallacin nan ginu, amma matsala guda ɗaya, masallacin ya ɗan gefe kaɗan, da so samu a ce yana bakin titi. To ni shawaran da nake bayarwa da kuma kwamiti ɗin masallaci, kaga daga nan inda muka tsaya ya kamata a ce an sai gidajen nan, a ce an fitar har titi, sai a irin wannan bugulatin a bakin titi, yadda za a gina mai kyau, motoci za su shigo nan wurin, kuma a yi bishiyoyi, wurin parking da wurin program. So masallacin tun daga hanya Matafiya ma kawai za su iya ganin masallacin kuma su siya su yi sallah su yi ibada. Saboda haka inda za a haka gaskiya masallacin zai zama na ɗaya ma a Bauchi State. Kai ba a Bauchi State ma, a nan yankin duka gaskiya masallacin yayi. Saboda haka alhamdulillah, Allah kara albarka.
Mun gode, Allah ya saka da
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki da ganin masallacin nan da aka fara har an zo yau har an zo buɗewa. Allah madaukakin sarki, Allah ka kara albarka, Allah ka ba mu ikon wato yin ibada a cikinsa, Allah kuma ka ba mu ladan ayyukan da muka yi, wanda suka yi na mai yawa da wanda suka yi kaɗan, duk Allah ka ba su lada. Kuma muna matuƙar farin cikin ganin matasa yadda suke taimakawa da datta, musamman ma matasa. Allah ya kara muku albarka. Ɗan jaridu, Allah ya kara muku albarka. Allah ramomin mu, manya-manyan maluman mu, Allah ya kara albarka. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddari rayuwar mu a wannan rana ta Juma'a na farin ciki da aka buɗe babban masallaci, katafarin masallacin da yake cikin garin Tilden Fulani, wanda Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Hajingir ya zo ya buɗe wannan masallaci. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, Allah ya saka.
Bismillah las.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farin cikin ganin buɗe wannan masallaci mai albarka a wannan gari na Tilden Fulani. Allah ya sanya albarka, Allah ya saka ma jama'a da alkhairi, Allah ya sanya mizani, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.